إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Barace-baracen da ake yi yanzu a kan tituna na cewa ana neman masallaci, ginin masallaci taimako, wanda wannan bai dace ba. In sun ma kake kace ga asali, bai da asali, saboda ba mu taɓa ji ba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko lokacin magabata an bi hanyoyi da kasuwanni ana neman taimakon gina masallaci. Wannan walakanta addini ne. In ma wai har waɗanda suke wannan neman taimakon da gaske ne, walakanta addini ne. In har waɗanda suke gina, suke buƙatar masallaci ba su iya gina masallaci sai an zo bakin titi, to ai bai kamata ma a gina wannan masallacin ba. Wa ya gaya muku cewa dole sai an gina masallaci an yi shi yadda masallacin unguwa kaza yake, mu ma dole sai mun yi irin wannan? Wace haka? Masallaci na farko, mu je mu ga tarihin yadda aka gina shi. Masallaci na Madina na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ku duba masallacin Quba yadda yake lokacin Annabi ya gina shi, ba shi a ta neman taimako ba. In ma wai har da gaskiya ne, bai kamata ba. Sannan mafi yawa 'yan 419 ne, in ma babu su za su shiga, saboda su barayi da 'yan 419 duk inda ake shiga su ma za su iya su yi amfani da wannan damar. Don haka ina kira ga al'umma na unguwanni da abin nan, duk inda aka ga ana irin wannan, a matsayinsu na mutanen da suke surrounding wannan unguwar, a matsayinsu na musulmi, ya kamata su yi verifying na waɗannan mutanen masu ɓata ma musulunci suna. Unguwar ku ce aka tsaya bakin titi ana abin nan, yanzu kamar irin unguwar Kado, Kado Estate da Gwarinpa, duka suna tsayawa nan, da nan ma Wuse 2 suna tsayawa nan. Sai ka ga ƙatta majiya ƙarfi sun ɗauko wannan rigunan na hawan na yan acaɓa. Sun sa rigunan yan acaɓa, sa abin nan da wani abin nan, kuma har da kafirai fa, har da kafirai suke tara ma abin nan. Wani irin cin mutunci ne. Shin yanzu su makwabtanmu suna yin wannan? Sannan ka ce ba su yi, mu muna yi, shin kai kana da hujja ta yi? Baka da hujja. Bacin suna ne da walakanta addini. Don haka ina kira ga mutane, jama'a, lokaci wani lokaci, dan mu yanzu musulunci bai da gata, ba mu da gwamnati wadda za ta kare musulunci. Alal aƙalla ku a matsayinmu na community, duk wanda ake unguwarsu a wannan, su haɗa wani ƙwarya ƙwaryat abin nan kwamiti na jama'a, wancan mutanen da suke unguwar da suna, mu gaya musu cewa ba za a yi ba. Shin wani masallaci ne? Masallaci na kaza, ku wakilta mutane a tafi a gani. In an gani, ku gaya musu cewa bai halatta ba. Me ya hujja ku ta yi? Wace dole sai an yi masallaci an abin nan nashi? Masallatayen ma da ake ta ƙoƙarin a yi ta yi abin nan, akwai abubuwan da ya fi su muhimmanci. Wani zai ce min kafiri. Wallahi mafi yawan masallatan da muka ginawa ba su da wani muhimmanci, ku sani. Kafin in tafi, duk mai hujja hashe faɗi a nan. Kun gane? Ba su da muhimmanci na ci. Wallahi masallatai da yawan da ake gina, asibiti ta fi su. Asibiti ta fi su. Masallaci ba dole sai ya zama abin nan ba. Masallaci, abin da ake nufi da masallaci ba ginan abin nan ba, waɗanda mutane ke sallah. Kun gane ko jama'a? Da yawa masallatan da ake ƙoƙari a gina, makaranta da asibitoci da yin wani abin nan center ta skill acquisition ta fi shi muhimmanci. Wani babban malami ya zo nan, ya hannun ya yi wa'azi, yake cewa shi ya yawo duk mahi yawan ƙasashen undeveloped country na musulmi, duk inda ya zo Project dai kake taji na masallatai, project na masallatai, amma in ka tambaye su, shin waɗancan su counterpart ɗinmu, project ɗin da suke, ina naku project? Ba su da. Sai dai a gina masallaci babu masu masallaci. Yanzu ma Annur ɗin da ake zuwa, in dai ba bakon malami aka yi ba, yaushe ma ake cika masallacin Annur ɗin da duk Abuja yanzu ya an fi sallah ciki da kowane babban masallaci na Abuja? Koren Juma'a bai cika. In ka je sallar magariba da isha'i ko azahar da la'asar, wani lokaci za ka ƙirga sahu uku ne, huɗu, biyar. Ina ganin ko sahun Central Mosque insha Allah ya kai 25 zuwa 30. To sahu huɗu ne, biyar. Ba mu da buƙatar wa'annan cewa masallatai. Ku je ku yi asibiti, duk aka abin nan, a je a yi giant project na wannan abubuwan. In ma yanzu filayen da ake badawa an ce na masallatai ne, to a yi, amma a raba da wani project. Ku zo ku yi ƙaramin ɗan kukulin masallaci daidai mutanen unguwar, ba ku kwashe hili ba wanda ya kamata ya asibiti, a yi makaranta, ku kwashe shi ku yi masallaci gaba ɗaya. Ku yi masallaci ɗan ƙanƙani, saura ku yi amfani da shi ku gina makaranta, ya fi wannan muhimmanci. Kun gane ko jama'a ko? To don haka misplacing ɗin priority ne muke yi. Kuma mu da muka karanci addini, mu da muka san darajar addini, mu limaman masallatayya na Juma'a, mu ya kamata mu faɗa muku wannan, ba wani ɗan boko ba. Amma duk wanda yake ganin magana da na faɗa ba abin nan bace, shi faɗa yanzu. Kun gane ko? Sai ya kawo hujja, ni ma in kawo mashi hujja. Haka muka so. Kun gane? Amma lalle na ce ba su da muhimmanci. Yanzu ma mahi yawa masallatai ya zama competition. Su wane sun yi masallatayya a mai kyau, abin nan, ana zuwa wajen su, mu ma bari mu yi. Ba don Allah ba. Inda za ka gane mahi yawa ba don Allah, don competition ake yi. Na farko, waɗanda suke tsaye akan masallacin nan, ka tambayi ma dai limamin, ka tambayi salarin limamin tukuna kafin ka je ko ina. Da salarin limamin da ginan masallacin na baya da babu proportion, babu abin nan, babu ma haɗi. Ban yi zaton duk masallacin da ake cewa muna da suna Abuja ba, ban yi zaton akwai masallacin da limamin shi na karɓar 300,000 ba a Abuja. In akwai wanda ya san masallacin da akwai limamin da ke karɓar 300,000, ya ɗaga hannun shi. Na ce babu. Har na Central Mosque, 300,000, yana karɓar 300,000, bai zaton akwai ba. Amma kafin mu banna, in akwai wanda ya sani shi faɗa. Ni dai na san 10,000, 20,000, 50,000, wanda ya yawa fa 50,000. Kun gane ko? To me amfanin an yi masallaci abin su wanda suke tsaye ga masallacin su ba a yi musu abin da ya kamata ba? To don haka jama'a, maganan mu ta farko, wa'annan masallatan masu barace barace akan hanya, don Allah mu ɗauki mu wa addinin mu gata, mu hana su koda da ƙarfin tuwo ne. A unguwarku, ku tsare unguwarku, duk wanda suka zo to ba a yi, in dai ba ku ji wa'azi ba, mu dai ba ku yi a nan namu. Wata unguwa an ka ce suka je can ba mu yi. Sannan ku kuma kada ku ba kowa ko sisi. In mutum rana ta koɗe shi, an ka zo bai samu ko 1,000 ba a samu gaini ba, gobe zai fito? Haka ya kamata kowa addini gata, ba ana walakanta addini ba. Mutane waɗannan arnan suna wucewa suna ganin abin nan, wannan tsaya hatta kai mu, wai masallatai na ibadan mu ba mu ma iya ginawa sun kai mu. Kuma ni ban ga ma dalilin da yasa dole sai an gina masallaci ba. Nan zan dakata. Akwai ƙarin bayani ko gyara ko tambaya, bismillah, kafin lokacin kiraye ko? To za mu ƙara minti 5. Gyara ko abin nan, observations, ƙarin bayani, bismillah, insha Allah. Ko yadda da duk abin nan ce kenan? Eh? Eh? A'a, ba ganewa ba. Kun yadda da abin da nace? Eh? Mahi yawan masallatan da ake ginawa asibiti ta fi su muhimmanci. Kun gane? Mahi yawan masallatan da ake ginawa a makaranta ta fi su muhimmanci. Mahi yawan masallatan da ake gina skill acquisition ya fi su muhimmanci.
Mahi yawan masallatan da ake ginawa, doka sponsoring ɗin yaren Fulani da suke ruga ya fi su muhimmanci. Mahi yawan masallatan da suke ginawa, wa mutane jari ka ba da wani ya fi su muhimmanci, shi nake cewa. Kun gane?